Idan zuciyarka ta karkata ma gefe ɗaya, ko dai inkari ko tasdiki, in ta karkata amma bata jefar da ɗaya gefen ba, sai a ce kana zato. Amma fa'iza tarahahu, idan mutum ya jefar da ɗaya gefen gaba ɗaya, to huwa bi manzilatil yaqin, wannan shi ake ce ma al yaqin. To abinda addinin kai ake so ya kasance kenan akan al yaqin. Ba a son addinin musulmi ya kasance akan ashakku ko azzannu. Allah ya samu gane. Ba a son addinin musulmi ya kasance akan ashakku ko kuma azzannu. Wannan shine sau da yawa kuma zaka ga in kana karanta littafin aqida, zaka ga suna kawo kalmar ashakku da at-taraddudu, suna ɗaukan ma'ana ɗaya. Wani malamin ba zai kira abin shakka ba, sai ya kira shi taraddudi. Idan ka ji an ce ana taraddudi, kai kawo, ya gwada cewar kenan istawa tarafahu, gefe biyun duka sun zama daidai, shakka ce. Kamar misali, Ibn Taymiyya yana amfani da wannan kalma a littafansa. Za ka gani a Majmu'u Fatawa, mujallar 23, shafi na 11, ya ce: lafzu shakki yuradu bihi taratan ma laysa bi yaqinin wa in kana hunaka dalail wa shawahid alaihi. Ko da akwai shaidu, ko da akwai hujjoji, amma da zuciyarka bata karkata ba, to wannan ake ce ma wane yana shakka. Kama qad yutlaqu shakku ala ma duna tumaninatil qalbi.